Al'ummar yankin Nasarawa ta Gabas da kuma unguwar 'Yan Ɗorayi da ke Gusau, babban birnin jihar Zamfara, sun bayyana damuwarsu kan matsalar ƙarancin ruwan sha da ke addabar su, duk da ƙoƙarin da mahukunta suka ce suna yi wajen samar da ingantaccen ruwa a faɗin birnin. Mazauna yankin sun ce suna fuskantar wahala matuƙa wajen samun ruwa mai tsafta, lamarin da ya tilasta masu dogaro da hanyoyi na wucin gadi kamar rijiyoyi da kuma sayen ruwa daga masu sayar da shi, wanda ke ƙara masu nauyi da kuma wahalar rayuwa.
Yana da wahala ka zo za ka cewa za ka samu wannan rijiya ta ƙafe, saboda me? Rijiya ce wadda tana yowan yoyo daga ƙasa suna tawowa sama. Hasali ma in lokacin damina ya har tana rufewa har sama, sai an dinga yin ma yanda za a kakkarewa saboda datti kada su shiga ciki. Mutane suna amfana da ita kuma muna jin daɗi.
Muna roƙo ga Allah Subhanahu wa ta'ala da duk wanda adda damar taimaka ma wannan yanki namu, musamman wannan gwamnati ta Dr. Dauda Lawal Dare, da ta yi muna duk wani abu da za ta iya yi wajen ganin ta hitar da wannan yankin namu cikin wannan matsala ta ruwa, domin unguwannin duk da ke kewaye nan wannan yankin, bisa haƙiƙanin gaskiya, suna cikin matsalar ruwa.
A kwanakin baya gwamnati ta samar da motocin ɗaukar ruwa domin rabawa a lungu da saƙo. Sai dai waɗannan al'ummomin sun bayyana cewa da sauran rina a kaba, domin kuwa rashin wadatar ruwa a yankunansu na shafar muhimman ɓangarorin rayuwarsu. Sai dai da yake ƙarin haske, babban daraktan ma'aikatar ruwa ta jihar Zamfara, Injiniya Yahaya Garba Gusau, ya amince cewa akwai ƙalubale a wasu sassan birnin, amma gwamnati na ci gaba da ɗaukar mataki domin shawo kan matsalar baki ɗaya.
Mai girma gwamna ya ba da emergency a je a zagaya duk inda an kai aiki an ka lalata ruwa, mu je mu rubuto mai, mu kawo mai, a diba a gani, a samu a haɗa mutane da ruwansu. Wurare da dama wannan aiki ya taɓa ruwansu, kuma wanda insha Allah ba daɗewa ba za mu bi mu gyaggyara insha Allah. 'Yan Ɗorayi na cikin wanda mun ka rubuta ma, duk da yake su ba cikin sabon area, tana gab da samun ruwa insha Allah ita kanta nan Wango.
Rahotanni na nuni da cewa matsalar ƙarancin ruwa na daga cikin manyan ƙalubale da ke fuskantar wasu sassan birnin Gusau, musamman a yankunan da ke ƙara faɗaɗa sakamakon yawan jama'a. DW Hausa, Bashar Ibrahim Anka.
DW Hausa, Hausa.